Buƙaci ƙasashen Larabawa da su biya kuɗin yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi da Iran. A cewar rahotanni, Donald Trump yana da matuƙar sha'awar yin kira a hukumance ga ƙasashen Larabawa masu arziki kamar Saudi Arabia, United Arab Emirates da Qatar da su biya kuɗin yaƙin Iran kai tsaye. Wannan shi ne cikakken dawowar manufar siyasar ƙasashen waje ta Trump mai taken "America First", wanda ta fi karkata ga cin moriya ta kai tsaye. Dabarar da ake hasashe daga fadar Oval Office a bayyane take: Sojojin Amurka na kashe manyan albarkatu, suna tura har sojoji 10,000 tare da saka rayukan Amurkawa cikin haɗari, domin kawar da wata gwamnati da ake ganin tana barazana ne musamman ga maƙwabtanta na Larabawa. Saboda haka, Washington na ganin ya dace waɗannan ƙasashe su ɗauki nauyin kuɗin. Sai dai hakan ya jefa ƙasashen yankin Tekun Fasha cikin wani mawuyacin hali mai kama da tarko, wato catch-22. A halin yanzu, jami'an diflomasiyyar Larabawa na zaune a Islamabad suna ƙoƙarin sasanta tsagaita wuta domin dakatar da wannan yaƙi. Idan suka amince su tallafa wa yaƙin Amurka da kuɗi, nan take Iran za ta ɗauke su a matsayin abokan gaba kai tsaye, lamarin da ka iya jefa birane kamar Dubai ko Riyadh su zama sabbin hare-haren makaman ballistic na Iran. Amma idan suka ƙi biyan kuɗin da Trump ke nema, suna iya fuskantar barazanar Amurka ta janye kariyarta ta soja, ta bar su cikin haɗari. Yayin da yaƙin ke cinye biliyoyin daloli a kowace rana, rikicin kuɗi tsakanin ɓangarorin ya fara kankama a hukumance.